Abubakar sai ya samu wani ce ina so a sayar min da gona. Aka sayar da gonar. Ya kewaye ta ya ɗakuna. Sai tara mutane ce to wannan gonar ta ce na mutanen Makka na siye ta ba dan kaina ba dan ku na siya. Duk wanda izo in kasuwanci ga mu kwana nan ga mu kasuwanci nan Abubakar Siddiq ya buɗa mutanen Makka a lokacin. I zama shi kaɗai ne i zama jagaba a cikin wannan mutanen. To a wannan gidan da isiya Abubakar Siddiq sai mafarki. Yana cikin ‘yan kasuwa a kwance an ɗauko shi daga cikin gidan an kashi ƙofar gidan akan wani ƙaton dutse. Ya kwanta sai mafarki wata tun daga sama sararin sama watan ya zo ta can sai kira ƙirjin Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa. Sai ya ɗauki watan da hannunsa sai ya ɗora shi kan dutse watan ya sake sama ya kuma dawa ta can sai bai su uku sai farka. Sai tattara ‘yan kasuwa ce kai jiya fa ne mamaki. Ina tsakiyar gidan nan a cikin ku a kwance na barci an kai ƙofar gida a kan dutsen ƙofar gidana. Amma ƙarshe ne rigingine na ga wata ya sauko daga sama ya hau kan kirjina na ɗauke shi da wannan na mai da shi kan dutsen ya sake sama har sau uku ku ba ni fasarar farkina. Suka ce ya ibn Abu Quhafa. Kawai dai muna ganin ko dai baka ci riba ba ko kuma daɗin barci ne kawai. Sai ka gaya masa. Sai wani ce ka san mu Laraba mu ba mu da ilimin ta'abir ko ya ba ma fasara farki amma ka samu mai fasara ya gaya ma. Abubakar Sadiq wannan abu zauna a ransa. Ije na ije nan sai ije Busra sai ya da Rahibu Bahira malamin ahlul kitab. Ice Rahibu Bahira dama ina so in same ka kaji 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 duk da ya gaya masa sai ce ya sunanka sai ce suna na Abu da Ka'abat a lokacin sunan da baban sai san ban kenan ba ko annabi bare a canja masa suna. Sai ce gaskiya ne dan wani gari ne kai ya ce dan Maka cikin Larabawa nan ko cikin Quraysh ya ce to barkin da gaskiya ne ka san dalili ce amma ba zan fassara ba sai ka bar dinariya 12 a wannan lokacin. Ya ɗauki dinariya 12 ya dan ƙarar rabi bai na sai ce to ka kasa kunne kai. Wannan watan na farko da izo maka annabin Allah ne. Wata na biyu kai da na biyu musulunci a duniya gaba ɗaya. Wata na uku duk inda aka faɗe ka aka faɗe shi akan kaba la ilaha illallah. Kai ma sai an sa ka ciki. Sai ce Rabi Bahira to wannan annabin a nesa zai zo ko a kusa ce watan daga nesa ta zan shi ko a kusa ce ke ma na ce to wannan annabin a kusa da abuja ki. Yace to wannan annabin na san shi sai ce wannan watan da ka gani ka san wata ne ko baka san ce na ce to shi ma ka san shi. Yace haka ne. Sai ce Rahimu Bahira wannan annabi kamar ya ƙara sai ke ce wannan annabi ɗan Qurayshawa ne ba Qurayshi ne kamar da kake ɗan Qurayshawa ba Qurayshi. Kuma ka san shi ya san ka. Abubakar tun daga nan zuciyarsa sai ta bashi. Idan ya zo maka i zauna ƙofar gida sai ce ke Asma'u na ba ni shi kuɗa sai zo na ƙofar gida sai haka. In mutumin kirki ito sai ce to wannan ne annabi ita kallon ka ita sai ka kure. Wannan sai ga Annabi Muhammad. Shi sa duk wanda suke mutanen kirki ne ba a rabuwa da su a kaga ƙarshen mu'amala sai ga annabi shi kuma da wahayi zo mai sai ce da matarsa Khadija. Ce a Khadija, wa kika gani a manyan manyan Maka zan je in tinkara in taimaka mu akan la ilaha illallah? Sai ta ce kalli maka sama da ƙasa. Waye kake gani yana da kirki? Yace to mutum biyu ne. Waɗannan mutanen biyun na san su kin ga na farko baya shan giya, baya caca, baya ƙwace, baya rigima da kowa. Ta ce to abin ta za ka bi. Kina gani a je ta aka je ransa sai ya ɗan samu wanda zai je gunsa Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa. Annabi kawai sai tafi yana tafiya da ya ce karo maka sai ta shi a irin zaman nan da yake wane ne annabin nan da Allah ya shi ya zauna yana sauraron annabta yake so ta zo ya sallama. Ƙarshen mu'amala ko sai ga manzo Allah yana zuwa in sallama sa gaisa sai ya ce masa gun ka na ai sai ya ce to Asma'u kuma daga can shiga gida ma ta shiga gida.
Ga Annabi ga Abubakar ya matsa haka, ya zauna rabin tabarma rabi dutse, rabi tabarma rabi dutse. Yace bai ka sani dangane da ni? Yace a na san kai mutum kirki, kuma mutanen Makka sun sa ma suna al'amin, kai kace mai amana, tun maka ba wanda aka sa masa suna sai kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Sai ce haka. Yace bayan nan ba, ya ce kai ne gaskiya ne. Bayan nan ba, ya ce in ka yi ƙaunar cikawa kake. Sai ce gaskiya ne. Yace tun da muke ba mu taɓa ganin kai ƙarya ba ko ta wasa.
Na.
Tun dama ba ne yanzu. Sai ce haka ne. Sai ce to ubangijin wancan ɗakin Ka'aba ya aiko ni. Sai Abubakar ya miƙe ya ce wallahi na rantse da wancan ɗakin kai nake kira ka.
Na.
Kai.
Ne mafarki da kai an aiko ka, amma ba ka gani ba, amma rahimu ya fasara.
Radiyallahu anhu.
Ya ake karɓa addini? Ya ce to tsoro hannunka a nan. Abubakar ɗora hannu akan hannun Annabi Muhammad. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Wa rasuluhu sallallahu alaihi.
Abubakar ya faɗa, yana faɗa sai manzo Allah ya ce alhamdulillah.
Eh.
Ya ce to zan baka wani sako. Ya ce to da kai da iyayenka da matanka da ƴaƴanka da abokanka da yaran suke ƙarƙashinka, duk wanda ka samu dama kai kiransa zuwa la ilaha illallah. Mutum ɗaya in yi kallo saboda kai, to ka ƴanta kanka daga wutar Allah. Adadin gaban wannan adadin gaban ka. Sai ci haka. Yace na baka dama kai wa'azi. Annabi ya Abubakar dama wa'azi. Abubakar ina murna, ya ce kuwa gida, da ya je gida kwana biyu sai ga sai na Usman ya dawo a ƙarƙashin Abubakar Siddiq ke kasuwanci. Sa'adu ibn Abi Waqqas, Abdurrahman, Abu Talha duk suka dawo suka ce da Abubakar Siddiq ai yau mun yi nasara. Yace na fi ku nasara. Suka ce ai mun ci riba. Yace na fi ku ci riba. Ina nan mun yi ciniki da Allah.
Na'am.
Gaske.
Shi ne Allah sai kira mu ya ce ko kuna so ku ciniki da ni in tsayar da ku daga azaba ta fi girma. To Abubakar Siddiq shi wannan shi ya fara yin wannan duk duniya kaf daga manzon Allah a mazan duniya shi ne da biyu musulunci. Shi ko annabi dama shi a gaban musulunci ke aka ce.
Eh.
Eh, ka ji da ni.
Na gaban musulunci.
Ya ce to ya za a yi? Suka ce to ƙirga za mu. Sai ce kai Usman, ka ga dai kuɗi da sai na Usman ko kuna Abubakar Siddiq. Sai ce ai batun duk ku ƙirga wasu raƙumai da ni kaza kun yi ba duk ku ashe wannan. Ku zo ku ci cinikin da na yi ina nan gida. Na samu riba duk da kuta. Suka ce wani irin abu ka siyar? Ya ce ni na sai imani, ku ba ku da imani. Usman ba ku da imani.
Ba su da shi.
Abdulrahman ba ku da imani. Me imani? Ya ce kun san ɗan wajen Abdullahi? Suka ce eh. Ya ce to ya zama Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Na karɓa addini a hannunsa ina nan. Saboda haka duk batun ai ƙirga duk ku je abun da na ba ku ku riƙe na bar muku saboda shi wannan annabi, amma a taya mu kiran la ilaha illallah. Za a kamo wannan mutum?
Na.
Ba za a kamo shi. Aka ji na ce ba duk wanda suke zagin nan nasa ko ba san wai Abubakar Siddiq ba.
Ba san shi ba. Ba san shi ba.
Kuskure barna ce ta addini wanda ya zaɓi Allah ya zaɓi Allah ibada dukiya saboda Allah da Allah ko wanda shi za ta yi rigima.
Ke. Ba burki.
Kuma an ce mai maka wata kai kanka baka sani ba sa.
Nan a ciki.
Ba wanda annabi yake so, Allah yake so, ayoyin Qur'ani yake so a kansa. Don an ce me ya laifin sa, ƙarya za ka ɗauko kai. Ba za ka faɗi komai a kansa ba. Shi ka kullum ake so mutum musulmi kake bari imani kana ji kana kallo ka zuba da imani. Suka je suka yi wanka suka shirya su takwas. Annabi yana gida sai ji ƙarar dokuna yana leƙowa ta katanga sai ga Abubakar Siddiqu da waɗannan matasa ‘yan kasuwar Maka.
Radiyallahu ta'ala.
Annabi ce alhamdulillah. Ya ji daɗin ganin waɗannan mutane. Yana buɗe ƙofa Abubakar ce ya rasu ga umarnin da kai ne aka fara cikawa.
Eh.
Wannan su takwas ne duba su da musulunci a tare da su. Kamar da kamar dama da ce su zo su yi wanka da kawo su ka ba su ƙarfi ce. Abubakar ba ka gaya musu ba ce ya rasu da ai su ji daga bakin ka tun da kana nan. Ni ba ni kai ne da kai.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka da ba annabi kai da kai.
Gaskiya ne.
Ya musulunta da sai ce an ta atiku min Allah.
Na'am.
Abubakar wallahi ka ƴanta kanka daga wutar Allah har abada Allah ba zai
La ilaha.
Amin. Kana zuwa ya samu wannan matsayin ba sai nake ce ana baka albarkar sama.
Gaskiya ne.
Sai dai karatu wani rigima da za ka ji an yi kaza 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 je ka kai karatu a wajen. Kai karatu na shafa. Karatu za ka yi sai ka gani ya yake. In ka gani kai da kanka za ka ba adalci. Duk abin da ake faɗa duk ba haka ba ne gaba ɗaya. Wallahi ba haka ba ne abin da ake faɗa a kansa. Abubakar Siddiq ya sallama a kansa gaba ɗaya. Ya sallama kansa ga gidan manzon Allah gaba ɗaya. Ba shi ne Atiku mai da sunansa Atiku shi Abubakar Siddiq ila lahi. Annabi kuma sa ma Abdullahi ko?
Na'am.
Dan da ya ce a sunanka ya ce Abu Ka'aba ya ce to ka canza Ka'aba bai wa Allah ce kai ma ba za ka zama bawa ta ba. Ya ce Rasulullah wani suna ka fi so? Ya ce ni na fi son Abdullahi ibn Abdullahi Abu Abdullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Sai ce ya Rasulullah a samu. Ya ce to sunanka Abdullahi.
Na'am.
Shikenan magana ba ta kare.
Gaskiya ne.
Isa ma suna annabi da kansa ya sa Abubakar Siddiq suna.
Mm.
Allah ya yi gobe ba.
Yayi.
Saboda haka dole mu kame harshen mu ga barin abin da dama ai an ce kafa lisanakum amma shakara bai ba. Ku kame harshen ku abin da zai gudana tsakanin saban da ya fi ƙarfin kan gaba. Kuma guda kaka je ka cikin da imanin ka ka je ka samu matsala.
Gaskiya. Na'am.
Allah ya saka.
Amin Allah ka tsare.
Amin.
Wannan ta sa kaga a nan Abubakar Siddiq tun daga nan duk motsin da manzon Allah zai. Wallahi in dai na kuɗi ne ko kadara ko sai yayi ko kuɗi ko kada ya Rasulullah me ake buƙata manzon Allah ya ba komai. Sai mutane suka rubo wa Abubakar irin dai hasada irin wannan.
Na'am.
Ai shi da yake abun saurin lokaci yana idan a ce a annabi ya ce ai kaza ka zo kai ko dan ne ba kai wa annabi ba.
Gaskiya ne.
Bare kuma kai dan Allah kake yi. Da Allah ya tayi dan ya jarraba al'umma kuma ya tabbatar musu da Abubakar dan Allah yake abunsa. Wallahi sai Allah ya turo Jibrilu a sura Adami, surar mutum, kuma surar yaro ƙarami.
Na'am.
Abubakar yana gida sai ga Jibril tsakar dare kamar ƙarfe 1 dare an tsakar dare ne. Yana zuwa sai ce salamu alaikum Abubakar Sadiq yana sai ce amin wa alaikum salam. Ce so nake a ban sadaka ta abinci dan Allah. Sai ce akwai. Ije buɗe kicin Abubakar Sadiq ya ɗauko kwano. Ya ciko da tuwon alkama ya kawo masa. Wannan da ije ƙofar gida sai zubar da shi. Sai na ce a wannan girman Allah Abubakar ya dawo ita shi ne da ya zo. In kuma ciko sai da abincin gidan kaf da babbe ya kare. Ina ce a wannan matsayin Allah a gidan nan. Abubakar Sadiq ya shiga ya ce to kai babu da babban abinci. Ana buƙatar ɗan ya rinka ba sai da ita take duk abincin gidansa ko kunan da sai ke bai wannan. Ina ce abin da girman Allah ya ce to ba da babbe ba ɗanye. Yanzu kai in wanda imani ya kai imani waye zai zo ka gane ki. Hala, ai ba zai bari ko?
Gaskiya ne.
Ai yayin da ya zo ya so ɗaya, ya so isa ka su kai gidan ku. Ba yanzu ka zo aka baka ba, kai kan kawo mutum.
Gaskiya ne.
Haka za ka ce mai amma Allah ya san imanin Abubakar Siddiq da shi yake. Ibada da mai ibada da faɗi izo fara ba da kuɗi sai da kuɗin Abubakar hatta wata tukunya da ya rige sai da aka babbare ta. Ya rinka tunkuɗa ko kuɗin kuɗi suka ƙare. Gida ya ce dan girman Allah kar a kalla Allah za a duba. Kuma Jibril ne ba. Ka ji magana nan. Yace to kuɗin babu. Yace sai dai sun bokarai. Yace to a bani idan ka ɗebo kayansa wasu mata sun manne da juna ba a sa su. Sai ya fito ibashi. Gida ce a ban dan girman annabi.
Inna an tashi.
Yace to ba komai. Yace ina zuwa. Abubakar Sadiq ya ɗauki turmi na daka. Ya ɗau gawayi zuwa ɗan kwankwasa da yake balarabe ya ɗebi gawayin duk ya burshi ne jikinsa da shi gab. Ya fito ce kai ina wanda ya ce a bayan da matsayin annabi cin gani. Sai ce to mai gidan yana can ni ba wasa. Ya ce ya baka ni saboda matsayin annabi a gunsa.
An tashi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi ne. Ya ce to ya za a ce ka je ka sai da ni ko ka bautar da ni duk wannan kuma ruwanka ne. Sai da suka zo da shi haka wata ruwa ma Jibrilu igiya ya samu a kowa kan ci to da ci to.
Shi sai mayafi tsakar dare ba wanda ya san abin da ake wannan a ce masa riya.
Na.
Riya ba cikin jama'a ke gaba.
Gaskiya ne.
Wannan tsakar dare Allah ya karɓi imanin Abubakar Siddiq. Ki fito da shi sai Abubakar ya rinka ganin duk abin da ya mai mutum nan ga suna ini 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 suna gangara sai ga igiyar ta kwance mutum ya bata. Yana tafiya daga nan Jibril sai gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ai Abubakar ya ci jarabawa Allah. Ya ci jarabawa ya rasu da ya ce aka ce ka ci duk ibada da ba. Ai shi na annabi ya mutu in kalla Abubakar ya ce wallahi ku kiyaye taɓa Abubakar da za a tattara imanin ku na yanzu har zuwa tashin alkiyama ɗora a samu mizani ɗaya. A ɗauko na Abubakar shi ya ɗora lalace hau duk ya riga ya
Radiyallahu anhu.
La ilaha illallah.
Wannan kai ya za ka ci Allah ya ne.
Ba zai yi ba.
Ba wallah ba.
To me maka?
Babu.
Babu.
Duk wancan karatukan da ake faɗa ba haka abin ke.
Ba haka ba ne.
Ai so za ka karanta in ka ga daidai ne.
Na.
Shi ma sai ka je ka samu malamin da yake na ahli sunna ne wanda ba ruwansa da wani kyamar wani shashi.
Gaske.
Ka ce da Allah abun nan kaza ne duk kuma bala'in da ake akan gona ce guda ɗaya. Ake ta wannan suruta kuma ka ce karanta min sai dai Allah guda ɗaya.
Gaske.
A nan za ka san maganar ma duk ba ka fito ba. Shi ya wani komai sai dai.
Na'am.
Gaske.
Ko sai dai Ali akwai kamar sa.
Babu. Karramallahu wajahu.
Ko a zuwa yanzu saƙon in ka ɗauko Abubakar Siddiq ka ajiye Ali ya fi shi matsayin jinin annabi.
Gaske.
Wannan doka ce kawai ta shari'a ce kai ne halifa na ɗaya kai ne na biyu wannan wani abu ne daban.
Na'am.
Amma a ce jinin annabi ake buƙata a wajen za a ce Ali dan Abu Talib ya shi.
Karramallahu wajahu.
Ba shi ba ne ba kamar sa?
Qaddasa sirrahu radiyallahu.
Na'am.
To kuma daga abu ya faru kawai ka tashi sai kai ka koma gobe yake ci turo suna kana ai ba haka ake ba. Mu fita ba ake nema. Duk wanda ka gani aljanna yake nema. An kaga mutum baya gudan aljanna ba ka so.
Gaske. Gaske.
Ka gani? To ka ƙarshen mu'amala Abubakar Siddiqu sai ya ji Hatibi ya ce ya Abubakar Siddiqu ka koma gida duk abin da ka bi Allah ya karɓa kuma ya ninka ma sakamako sai ka je gaban sa alkiyama.
La ilaha illallah.
Kan Abubakar ya je gida ya duk kayan abincin da gare gidansa kan dukiyarsa. Ya bayar ya kullum hannunsa aka yi baya.
Radiyallahu anhu.
Isa ka tana cewa Allah ba mu abu dukiya ta Abubakar Siddiqu.
Na'am.
Amin.
To ya samu kiran ɗin annabi.
Amin.
Gaskiya ne.
Annabi ya tare na shi kakka ya haka Abubakar ya haka.
Eh.
Duk sanda ka haka Allah yana kallon tafin ɗan naka. Wai albasu ne.
Allahu.
Allah ne ya ce to duk mai haka zan ba da aran sunan na shi ma zama albasu.
Allah ne. La ilaha illallah.
Aran sunan Allah ya baka. Dan alƙiyama kuma za ka tabbatar da wannan sunan ya ratsa ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril ya gaya masa daga ya waye Abubakar duk ake sallah. Sai ce Abubakar ashe ce an yi abubuwa sai ce suna me aka yi ce a ayar Jibril ya zage duk abin da aka yi an gaya.
La ilaha.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ce ya Rasulullahi ya kanka sama da haka sai ga duk mala'ikun Allah kai sun sa koren mayafi. Allah ce duk sun shiga Abubakar gashi na kusa da kai koren mayafi san kowa Allah ya ce a sa mayafi da Abubakar sai.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Allah ya ce mala'iku su sa koren mayafi saboda a faranta maka tare da manzo Allah haka aka masa.
Allah ya saka.
To Allah ne wannan matsayi in baka so shi ba to kame kame ba ta.
Ba ka so. Warka ba ka so.
Gaskiya ne.
Ba ruwan ƙarshe.
Na'am.
Gaske.
To ake a rinka koyi da wa'annan safan na manzo Allah.
Gaske.
Kuma na kan faɗa wanda ya sai wa Annabi Muhammad gida, ya sai wa Allah gida shi ne gidan da ba kamar sai shi mun sai gidan Madina na manzo Allah.
Gaske. La ilaha illallah.
Kowa ya san wannan.
Gaske.
Ka buɗe baki ka kalla ka baki shi. To kai me ga Annabi?
Ba komai.
Ba abin da ke manzo.
Sai sabo.
To duk abin da aka ce rubutu ya zo kalma ta zo daga manzon Allah. To in kai mai imani ne ko kana da wata aƙida ajiye ta ba annabi can.
Gaskiya ne.
Ba shi ne gaske mai imani kuma annabi ya ce kaza maka wato ina imani.
Babu.
Kaga babu. Kuma kowa ya sani ko ba wani mai tarihi wanda bai rawaito cewa Abubakar sun sai gidan ba.
Ta.
Ina siya kuma ce ya Rasulullahi baba na siya ba ne dan a ba da kuɗi a'a na siya ma wannan kuma na siya wa Allah nan.
La ilaha illallah.
Masallacin da ba kamar sa a zamanin annabi masallacin rauza inda ake zuwa ziyara wanda ya siya Abubakar Siddiq.
Kar radiyallahu anhu.
Ka sara masa kuma shi ne gidan a Madina bai ma da sai manzo Allah.
Na'am.
Ka ga magana ta kai. To shi sa manzo Allah ya so shi ya so shi ya riƙe shi hannu biyu biyu Abubakar Siddiq.
Mm.
Dan wallahi ko shura da aka ba sai annabi zo tare da an gama sai ya ce ina Abubakar ne. Aka ce ai baya nan ce to ku sa shi jagorance ta.
Shi za ku sa ya jagoranci wannan shura da aka. Wallahi shi aka sa annabi zai ce kai sai a sa shi jagorance ta. Saboda su 40 ne bai gansu a ciki ba. Sai ce ina Abubakar, aka ce ai ba nan, ce to ai shi ne jagoranci wannan ko sai annabi shi gida.
La ilaha illallah.
Aka dakatar da sai da yayo aka ce Abubakar, annabi ya ce ka jagorance mu. Ya ce to, sannan aka zauna, sannan aka zato. Zaman da za a yi mutum 40 nan annabi ya dakatar da zaman, ce sai ya zo ya shiga ciki.
Gaskiya.
Wai zo jagoranta. In annabi ba ya san sa Allah wannan karatun da yi.
Ina.
To annabi yana san sa.
Allah ya saka.
Kai ma ka so shi dan san da annabi.
Ai muna son shi.
Mun gode.
Kaga magana ta kare. Kuma na taɓa gaya muku, wallahi da zuciyarsa ta rinka buga sai ce duk duniya babu wanda yake ƙauna fiye da annabi. Kuma shi ne ya tashi ma da ya cikin da Umar ba. Ai Umar ya ce har suna komai na mallaka ma. Kai kulliya ta na baka in wanda abu ɗaya. Yace Umar menene? Yace wallahi raina da yake kai kawo. Shi kaɗai ne amma komai na naka ne. Yace Umar da sauran kashi.
Na'am.
Ashe akwai abin da ba za ka bar shi ba. Ya Rasulullah, to an ba da ya ce al'ada Umar ya zai Umar.
Eh.
Ya wanda shi ko Abubakar ba ba wannan ba. Gaba ɗaya ɗauki kansa cin gidan ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ta gane.
Ya dace.
Ba mu albarka.
Amin.
Sai irin wayannan mutanen Allah yana magana da su, to kai ma kamata ya ka tsaya ka su. Shi da ma shi da na saba da irin wannan. Ina cewa ko ne fiye maka ka rinka haƙuri.
Me yayi ba ma abin da yayi.
Da ije da abin ya motsa Abubakar Siddiq makwacinsa ne ba. Abubakar Siddiq in ka duba sakafatu Rasulullahi babu saƙon manzo Allah ɗauko Abubakar daga cikin Siddiq radiyallahu anhu.
Radiyallahu.
Wallahi sai da ta kai makocinsa annabi ya ce kai in makoci ya dafa abinci ya yi ƙoƙari musamman inda nama yawaita ruwa ya ɗan biya makocinsa ko yaya.
Na'am.
Sai wani ce ya rasu da ai Abubakar kullum sai ya dafa nama a gidansa. Wallahi kai shi ta tashi kuma mu gaskiya ba ya ba ko da Abubakar a zaune sai Abubakar sun fi da kiyata. Sai ce Abubakar ne ya ce a gidansa ne ya ce haka ne. Sai ce to na baka dama duk da ka ji ƙanshin shi bai ba ka.
Gaskiya ne.
Sannan dare ya yi kawai makocin na ji ƙanshin naman ko shi sai yake. Shiga yake ce da matarsa ke annabi ya ce ko shiga ya ba mu.
Na'am.
Ba ni ya fito mana. Da shi shiga gidan ya san abin da ya faru yana shiga cikin gidan ashe zuciyar Abubakar Siddiqu ce take fitar da ƙaunar manzon Allah.
La ilaha illallah.
Abubakar kawai ba sai ga mutum a kansa ba ina nema shi zama girki. Ce menene ya ce annabi ne ce gaban nana. Ce to ina da ya haka sai ashe a ƙirjin Abubakar Siddiqu wannan ƙanshin namu yake taso. Ina shi ne dai ko da har suna ashe ba naman gaske ba ne.
An cire ta.
Naman zuciya ne. To ka gani? To saboda Allah wanda suke da irin wannan samun damar wajen a wajen fadar manzo Allah ya. Kuma shi ne wanda Abubakar Siddiq ibn Abu Quhafa da ya rasa ya zai yi ya ce da matansa su biyu ya ce wallahi ni so nake ki gana haɗa jini na jini manzon Allah. Na rasa ya zai yi kawai sai kwakwalwarsa ta bashi Abubakar Siddiq. Aisha shekara ta 6 a wata ruwa shekara 7. Aisha ta ce na wuce zo. Ya ce ɗauko tasa da wuri ta ɗauko ya ce shi na ɗakin buɗe wancan buhun na dabino ki zaɓon dabino kula kula guda bakwai mara ƙwaro mara tsutsa. Ta ce ya zan gane? Ya ce tun wanda yake da hanci a hancin akwai Kurfi da koshi. Ta zo ta ɗauko su guda bakwai ta kayan ce rufe ta rufe sai ce je ki gidan Annabi Muhammad. Ki kai maki ce ina kai da shi sai ki ba shi wannan tasa da wani sai ki ce in ji ni wannan dabinan ya yi ko ba. Ta ɗauka ta je tana tafiya tana ce a'a shi ba wace irin magana ce dabino a nune ta riƙa cewa ya ko ba. Ta kira annabi ta gaya wa annabi zuwa dabino a hannun sa da guda bakwai ita ne ta. Ce Aisha ke ce mai dabinon ya yi yadda ake so ma ya yi haka yi. Ta ce ya mai sha kai masa ta gaya mai yadda na gaya miki. Yana tana zuwa ce baba ai na kai ma in zuwa dabinon a hannunsa ikan nan ice yadda dabinon ne ake so ya yi haka yi. Sai ce gaskiya ne. Dan aike ta ne shekara ta 7 shin ta isa aure ko ba ta isa aure ba.
Fasihul lisan.
Kuma annabi fasihu lisani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai wanda shi za a bai dabino bakwai a shi ya kobe. Ya gano wannan karatu.
Sai manzo Allah.
Sai ce Aisha ta ce na'am. Ta ce wallahi zuciyar nan ta cika da ƙaunar annabi. Ta buɗe baki ta ce to baba Ni ma da na gaishe tun da na zo hanya nake ka auren mu da shi ce shi ke an gama.
La ilaha illallah.
Wallahi ba ta iya bacci a Aisha saboda ƙaunar manzon Allah. Dare rana safiya yamma. Annabi yana zaune sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Yana zuwa sai ya Rasulullah, wannan wace ce? A hoto gano ta ma Allah ya daga gunsa. Yau ka zo ka ce mata ka ce.
Wayya billah.
Matar manzon Allah duk gashi nan a rubuce muna karanta. Ya za a yi bala'i ma ba zai samu sa kuma ga gaskiya ake faɗarta. A'a, ko wani irin bala'i ne. Ya Allah zai ɗauki mara kyau cikin gidan abin da ya so?
Ba zai yi ba.
Zai yi?
Ba zai yi ba.
Kada zai yi ba. Kuma ga abu ana kallon sa ba ta adin nan da sama yake.
Ine mutanen nan.
Kuma a ce gidan annabi ma gidan manzo Allah, ya za a yi wasa shi gidan annabi ko zai yi?
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Allah gidan da Allah ya fi so a duniya. Kuma a ce wannan gidan ga matsala. Zai yi?
Na'am.
To kullum ana so mutum ya wa kansa hisabi. Mu da ma yan faɗa gaskiya ne. Kuma yau mutu la'in ba ruwan da su.
Gaske labbaika wasa adaika.
Zargin mai zargi ko wata magana ba ruwan.
Ko muna bayan ka.
Kawai mu muna tunda mun gane ga yadda gaskiya take. Ko ba ka da gaskiya aka ce wannan gidan manzon Allah ne. Wallahi sai ka ji nauyin takalmin gidan ma ka abinci ciki.
Gaske.
To bari kuma a ce wacce manzon Allah da zai wafati fa ta ce ina alfahari ran da zai wafati danshin bakinsa ina shiga bakina, danshin bakina ina shiga bakin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba san manzon Allah ba.
Yana kallon ɗinta kansa ina kallon ɗin Aisha aka yi wafati. Ko ka zo ka aibata masa mace kai ka sai Allah ya bai ƙyale ka waye kai?
Ba zai yi ba.
Dan wuta ne kai. Wallahi wallahi.
Ba Allah wata wani ai ba san ba.
Wallahi bai.
Sato kullum ake cewa mutane su yi ƙoƙari su fahimci wasu abubuwa, shi addini tsarin su wani abu ne daban. Inda kike san addini ba ka yake ba.
Gaskiya.
Allah baya zalunci kuma ce kafi a tsakanin inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharramata tuzalimu ya ibadi.
Bai na. Na'am.
To kaga in ka tayi sai ka kiyaye. Ka gani? Hotonsa fa Allah ya zaro daga sama wallahi. Aka zo aka annabi wace ce ce Aisha ce, Allah ce matar ka ce.
Na'am.
Radiyallahu ta'ala anha.
Duk a cikin matansa kaf ba malama cikakkiya kamar Aisha. In ka ɗauki nurul absar babu matan manzon Allah. Kowace hadisi yau ta rawaita babu hadisi 100 da duk matan annabi. Ita ko wannan ta gaje a kama dubbai ne wanda na cikin warkoki.
Aha.
Kuma ita ce annabi ke cewa ko rabu ko riƙi rabin addini ba abu Umaira. Aka ce mai Umaira ce ɗan ƙaramar yari.
Na'am.
Ko riƙi rabin addini ko a hannun wannan ɗan Umaira ɗin. Ka san abubuwa yawancin Qur'ani kan da ma a bakin manzon Allah take ji. Hadisan annabi ko ka koma Buhari, Muslim, Tirmidhi da sauransu. Duk wani hadisi na wankan janaba ne, na wankan haila ne, na nifasi ne, yaya ake duba da yana kan Aisha matar manzon Allah. A gunta aka rinka ci. Saboda Allah wannan darajar ai sai kallaci annabi za ka kallata ba ita ba. Shi Abubakar kallon annabi ne riƙe ba shi ba. Kaga ka kalla sai ka gyara tafiyar ka, ka je ka tuyo annabi barna ba ka san manzo Allah kake barna ba, Allah zai kama ka. Allah ka tsare. Allah ka ja mutum tuntuɓar harshe. Kuma da tuntuɓar harshe. Kuma ko mutum magana sai bi Ali. Ai shi sai dai Ali dama ai ba kamar sa abin annabi.
Karramallahu wajahu.
Duk wani wanda yake a duniya a zamanin manzo Allah wallahi bai kai ya za ma ka sai Ali.
Wane mutum?
Shi jininsa ne, shi ma jininsa ne. Kai annabi ya ce Aliyu ni da kai fa haske dai Allah ya tsaga ya halice ka ya halice.
La ilaha illallah.
Ba gama ba? To kai duk abin da Allah ya rubuta ba gani ba.
Gaskiya ne.
In san sa ne ka ɗauko babu ƙaunar Ali ka ce jama'a wallahi sai ka ce ma annabi ba dan annabi ya maka gajiya ba annabi.
La ilaha illallah.
Sai ce ya Aliyu ni da kai kamar Musa da Haruna sai dai illa la nabi ba ali.
Hai. Na'am.
Sai Allah sai annabi kai ya ce sai dai ba annabi bayana.
Gaskiya ne. La ilaha.
Duk abin da ba ka zaton Ali ya san shi, Ali ya san shi. Annabi ne ya fito wani ya ce wallahi ni birnin ilimi ne amma ƙofar gashi.
La ilaha illallah.
Karramallahu wajahahu wa qaddasa
Ko yaya wannan dan Allah za ka ɗauke shi.
La ilaha illallah.
Allahu sirrahu wa radiyallahu anhu.
Annabi ya ba shi gwalagwalan matsayi.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Gaskiya ne.
Ka gani? Akwai sadda sai na Umar yake cewa Allah kar ka bar ni da rai in ba addini.
Na'am. La ilaha.
Shari'a ce aka gaban sai na Umar.
Na'am.
Mace ce tana idda sai wani ya aure ta.
To.
Da wani ya aure sai aka ji labari aka ce a tafi gun Umar.
Ta.
Ana zuwa gun Umar ce ya aka yi? Kai tana ida ka aura? Ya ce eh, amma ban sani ba. Ke kina ida ce auren? Ta ce eh. Kin sanar da shi? Aka yi shiru. Sai ce to auren ya mutu ko ba a saki ba. Kuma ina sadakin da aka bani? Ta ce gashi, ce kawo. A kai shi ta ba da ita babu aure tsakanin har abada.
Na.
Sai ya ce ana ta mishi aminu.
Eh.
Ya ce ko dan ba da shawara, ya ce to a bayar. Ya ce in ba ba ta wancan kuɗin ba zina ta yi.
La ilaha illallah.
A ɗau sadakin ta a bata.
Na.
Ya ce gaskiya ne Aliyu. Ya ce kai a ɗauko kuɗin nan. Ali ya zo da shari'a ta gaskiya.
Gaskiya ne.
To da Allah shi duk sabai sun zauna da su lafiya, ana raha lafiya da shi.
Karramallahu wajahu.
Mu ne nan sai a ce wai an yi kaza, an yi kaza, kuma duk hadisi uku na ƙarya ake ɗauko a gaya musu.
Na.
Wallahi wannan sabon uwa ɗaya uba ɗaya suke.
Mm.
Ba a jin kansu, annabi ya haɗe kansu. Annabi alaihi salam ya ce ina Umar, ya ce gani, ce zo nan. Ina Abubakar, zo nan. Ina Usman, zo nan. Ali zo. Sai mu gobe su haka. Ga sauran sabon ce kun ga waɗannan wallahi da su aka halice su. Da su za mu rayu. Da su za mu koma ga Allah. Da su za mu tashi a kiyama.
Na.
Da su za mu tsaya gaban Allah. Da su za mu shiga aljanna kowa ina kallon.
Allahu Akbar. Mun gode.
Sai ce wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan, ka ji asalin hadisi.
Na.
Wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan, Allah ba zai karɓi sallarsa ba in ya yi ta farilla.
Eh.
Ba zai karɓi azuminsa na farilla ba.
Na.
Ba zai karɓi zakarsa ba ko hajjinsa. Yana tashi ran alƙiyama in dai ya zagi waɗannan ɗan wuta ne shi. To da Allah ya karatu nan.
Gaskiya ne.
Kuma na sha faɗa. Muka bin wani ka zallo ko ka zo ka same ni ce ma ga mun ja mu. Ba haka ake ko? Ni ma ban da hujja ai ba zan faɗa ba. Ai shi komai hujja ake buƙata. Ka ga abu a hujja ya kuka ce ai da ka kitabun ra'asi ne kawai ji ne ana faɗa kai ka ga ai wannan ba hujja ba ce.
Gaskiya ne.
Allah ka tsare.
Amin.
Yauwa. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala na an gane ko? Shi ke ko? Kuma wajen su Abubakar sai ya samu wani ce ina so a sayar min da gona. Aka sayar da gona. Ya kewaye ta ya ɗakuna. Sai ya tara mutane ce to.